Assalamu alaikum warahmatullahi. To wannan shine bidiyo na huɗu. Dan Allah ai man uzuri dai, kun ga bidiyon ne ban so ya tsawo, wani in ya ga bidiyo guda ɗaya mai minti 20 ko 30 ma ba zai kalla ba. Shi yasa nake ɗan rarraba bidiyon. Mun yi bincike a na farko, mun yi bincike akan na Telegram, yadda ake turo maka message ana sai da bayananka. Sai kuma na biyu muka yi wanda zaka shiga Telegram, yawan mutanen group, yadda ake gane legit airdrop na coin, yadda ake gane mai kyau ne ko mara kyau ne. Wanda na gaya muku 99% ma, 99% ɗinsu yawancin su da scammers ne. To saboda haka sai kuma na gaba sai mu tafi, mun shiga Telegram group, mun shiga Telegram channel, sannan kuma mun diba BSC scan. BSC scan kaɗai ma in ka iya wannan binciken shi kaɗai, ka diba ka ga holders, ka diba ka ga liquidity, yawan value na coin ɗin, da kuma su kuma me suke faɗa wa mutane, da kuma abin da yake cin inda ba a ƙarya, blockchain kenan na BSC scan, ko ma dai akan wane network yake. To kamar da kuke gani, sai mu tafi akan dan Allah idan kana jin daɗin wannan bidiyon, ka samu ka yi sharing ma abokanka. Kawai ka danna alamar share tana daga nan ƙasa kusa da like, sai kai share, sai mutane su ma sai su ƙara gani. To kamar da kuke gani, sai ka zo sai ka danna wannan, sai ka zo sai mu je Twitter, ba mu je Twitter ba, sai mu danna Twitter ɗinsu. Kamar da kuke gani, open. Za mu je Twitter ɗinsu. To kamar da kuke gani, nan shine Twitter ɗinsu. Kuna gani suna da followers 52.4K. Ni na gaya muku wannan Twitter ɗin, kakka diba wai kawai ka diba a ai suna da followers da yawa, sai kai tunanin ai duk waɗannan community na coin ɗin su ne waɗannan followers ɗin. Ina community na coin ɗin? Ai idan kuka lura wancan group ɗin, ko mutum 1,000 ba su kai ba, ko mutum 1,000 ba su kai ba. Yanzu wannan account ɗin, daga zaran an gama cutar mutane da shi, za a goge duk wani posting wanda aka yi a cikin account ɗin, sai kuma a saida ma wasu shi, ko kuma su da kansa ƙara ƙirƙirar wani coin ɗin, sai kuma sai su ci gaba da yin posting. To kamar da kuke gani, mu tafi can ƙasa, mu tafi can ƙasa mu ga wani posting ne na farko, kuma yaushe aka yi posting ɗin. To wannan shine posting na farko, an yi posting ɗin 9 ga wannan watan. Kuna gani, 9 ga wannan watan aka yi posting ɗin shi. Yau ga yanan muna 9, muna 30 ga wata. Kun ga 9 ga wata, ko wata ɗaya bai ba. Kuna gani, kun ga ko cikin wata ɗaya ba za su samu followers kusan 52 ba. Kun ga wannan duk alamu ne na ƙarya. Ga shi nan wannan ga yanan Michael ɗin nan, game da kuke gani, ga yanan abubuwan da suke posting. Shi bari ma mu je mu ga waye shi wannan Michael ɗin nan, wanda yake da page na coins ɗin shi, yake da community har mutum 52,000. Kamar da kuke gani, sai mu taɓa profile ɗin shi. To duka 23 followers gare shi. Kun ga ba ma wani shege ba ne ba. Kuna gani, sai ka zo shi ma ka diba me posting ɗin shi na farko akan dangane da wannan. Kuna gani? To shi ma kun gani 9 October ne. Kun gani, yanzu haka ma account ɗin wani ne ko wani ɗan crypto ko wani abu aka yi hacking, aka zo aka yi wannan abin. Wallahi da abubuwan da suke faruwa kenan. Kuna gani, 9 October ga yana shine ranar da ya fara, ranar da aka fara posting, kuma posting iri ɗaya ne a cikin wannan, a cikin abin ganin ɗin. Kamar da kuke gani, sai mu tafi. Kamar da kuke gani, ga yanan yana following ɗin biyu. Sai mu diba waɗanda yake following. Kun ga yana following ɗin wannan exchange da suka ce za su yi listing ɗin coins ɗinsu, sai kuma shi wannan page ɗin nan nasu. To kamar yadda kuke gani, bari mu je. To kamar yadda kuke gani, kun ga ba ma wannan kaɗai aka yi ba. A 17 October, kun ga kala ma biyu ne kenan. Akwai wanda aka yi za a yi rewarding ɗinka 2 BUSDT. Kun ga sun gama na wannan kenan, an gama cutar mutane a wannan. Sai kuma shi wannan na ZFM ɗin ma sabo ne ma kenan. Wallahi kowane coin haka za ka yi mashi, kai wannan binciken kwakwaf ɗin akan shi, ko kuma ni ka haɗa da shi, ka ɗauki namba ta, zan ajiye ta a description insha Allah. Duk wani abin da a gane ba, sai a join ɗin group ɗina, ko kuma a yi min magana ta WhatsApp, sai in save number ka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine 2BSD. Sai mu je mu diba mu ga shi kuma ya aka yi cutar mutane da shi, ko kuma in ce aka ɓata masu lokaci, ko kuma in ce aka ɗauki bayanan, saboda wani ko baka sa ko sisi ba, su sun amfana da kai, saboda ai Telegram da number ka zaka buɗe shi. Kamar yadda kuke gani, wannan duk FM ɗin ne bayan wancan pre-sale ɗin. Total airdrop pool, kun gani, 2000 BUSD za su yi airdrop. You can get up to 2 BUSD for participating. Also, the top 10 referrals will be share. Wa'inda mutum 10 wa'inda suka yi, za a ba su $700. Kamar da kuke gani, wannan abubuwan duk ƙarya ne. Ha malam, ai ba ma sai mun zo nan ba, wala ba ma sai mun zo nan ba. Wannan dai ina ƙara gwada muku hanyoyi ne wanda zaka ka gane ingancin abin da ake magana akai.
Kamar yadda kuke gani, wannan mun gama da shi. Wannan Michael ɗin shine ainihin babban scammers ɗin. Yanzu haka ma murya ce a cikin wannan voice ɗin nan da muka ji a Telegram. Kuna gani? Na gani duka. Kun ga dai a 9 October aka fara posting ɗin wannan ZFM ɗin. To ba a iya cewa kuma wannan page ɗin mai 52 followers dukan shi, duka posting ɗin da aka fara 9 ga wannan wata aka fara shi, ba ta yiwa duk daga lokacin. Kun ga wannan ke nuna cewa kawai dai account ne ake goge data, sai kuma a fara dora wani. Idan sun gama cuta da mutane, in gama cutar mutane da wannan airdrop din, za ku je ku ta saye, ku ta saye, ku ta saye. Shi kuma daga zaran ya saida shi kenan, ya dumping din shi kenan, ya cuci mutane, sai ya rarraba ma waɗanda suka kira mutane, kamar shi wannan gayan wannan na WhatsApp din nan da yake ta magana, gashi nan a zo a siya. To duk irin sai a yi shidda musu kasansa da sauransu, ko irin a ce wani mentor ya zuwa arewa, sai ku ji mutum ya talla coin sake muku, ga an zo ana yin riguna ma ana abin ga. Duk an wuce wannan yayin, ya kamata ma a ce mutane sun waye gaskiya, duk an wuce wannan yayin. To wannan dai shine a taƙaice yadda za ka yi bincike akan coins, yadda za ka yi bincike akan coins. Cikin ma wannan abun, cikin BSC scan ɗin nan ma akwai abubuwan da ya kamata a ce mun ƙara, amma saboda wannan bidiyon minti 6 ne, amma da haka dai zamu bar shi a nan insha Allah. Kawai dai idan ka daɗi, in dai fata da Allah kai mun subscribing, shine kaɗai abin da zaka biya da shi. Kamar kowane mai cira idan ya maka abu ka ji daɗi, to kai ma abin da zaka saka mai da shi, ka taimaka kai mai subscribe, kuma dan Allah kai min share, kai share, saboda shi share shine abin da zai sa wasu su ƙara gani cikin abokananka da sauransu, su ma sai su zo su kalla kuma su amfana. Wannan shine a taƙaice. Nagode, nagode sosai, sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon bidiyon. Sannan duk wani mai tambaya ko kuma yake so a yi wani bidiyo akan wani abu mai muhimmanci, kawai ga namba ta nan ta WhatsApp a cikin description zan ajiye ta, sai ka yi min magana a number. Idan ka yi min magana, sai mu je sai ka yi min tambaya akan abin da kake so a bidiyo ko kuma kake da wata tambaya akan shi insha Allah. Wannan shine. Nagode, nagode sosai.